Sabuwar rigima ta kaure a Kano tsakanin ɓangaren Ganduje da ɓangaren Kwankwaso. Lawan Ahmad ya sake janyo abin magana akan shirin Izzar So. Fitaccen jarumi a masana'antar Kannywood wanda ya daɗe yana shan miya, wato an daɗe ana damawa da shi a masana'antar, wato Lawan Ahmad wanda ake wa laƙabi da Umar Hashim a cikin shirin Izzar So, ya sake janyo sabon abin magana akan dai shirin nasa mai dogon zango, wato shirin Izzar So. Shi dai wannan shiri na Izzar So ga masu kallonsa kusan za a iya cewa kaso 95 cikin 100 akan addini ne, ma'ana shiri ne wanda ya fi karkata ko kuma ya fi yin magana akan ɓangaren addini. Domin kuwa ba so ɗaya ba ba so biyu ba, Lawan Ahmad ko kuma a ce Umar Hashim ya sha faɗa cewa Izzar So ya yi sanadin musuluntar Kiristoci da dama a Najeriya, waɗanda duk sun musulunta ne a sanadin kallon shirin, wanda har wasu ma Lawan Ahmad ɗin ya wallafa akan shafukansa a lokacin da suke karɓar addinin na Musulunci. To yanzu dai abin da ya faru a cikin shirin kuma ya haddasa cece-kuce shine batun maulidi da aka yi a cikin shirin, wanda aka ga an tara mutane an gabatar da maulidi kamar da yadda 'yan ɗariƙa suke yi. Ganin haka yasa wasu suka fara cece-kuce akan cewa bai kamata a ce an yi maulidi a cikin shirin ba, tunda shi fim na kowa da kowa ne ba na wani ɓangare guda ɗaya ba. Mutane sun yi ƙorafin cewa tunda dai shirin yana magana ne akan addini ko kuma ya fi ƙarfi akan addini, to ya kamata kawai ya tsaya a tsakiya kar ya ɗauki ɓangare, domin idan ya yi maulidi a cikin shirin ya nuna cewa shirinsa na 'yan ɗariƙa ne ba na 'yan izala ba. Idan kuma ya bayyana wasu abubuwa na 'yan izala, shi ma ya nuna cewa shirinsa na 'yan izala ne ba na 'yan ɗariƙa ba. Amma ga wani ɗan ƙarin bayani da muka samu daga tashar Na Gudu TV, wanda kai tsaye mamallakin shirin na Izzar So ya yi ƙarin bayani, wato Lawan Ahmad ko kuma a ce Umar Hashim.
A matsayinka da kake matsayin mai shirya fim kuma kake yin sa, kana da mutane mabambanta da suke kallo da sauraron ka. Me ya sanya ka ɗauki kamar misali wani abin da zai iya zama ƙalubale ne haka a cikin al'umma, ko dai kai ka ɗauki ɓangaren ka ne? Misali a cikin wasu shirye-shiryen idan su da suka gabata an taɓa nuno kai tsaye ka nuna kun yi bikin maulidi a cikin sa wanda shi ma ya tayar da kura da sauransu. Ka san kuma misali a cikin al'ummar mu akwai mabambantan fahimtu da muke da su, wanda suna ganin wasu a maulidi za su yi, wasu kuma suna ganin ba za su yi ba.
Ai
To me yasa kai tunanin kai maulidin duk da cewa ga kalubalen da ya zo ya jawo?
Eh, ai ba wani ƙalubale da ya jawo. Kai ka ƙalubalen da ya jawo ne?
Eh, misali a
Ni da ne maulidi a cikin zasa, ai ba wani ƙalubale da ya jawo. Ni godiya ma aka ringa mu.
Okay,
Wallahi kuma ni da ka ganin ni dan izala ne. Saboda in ka san Malam Ahmad Ibrahim Suleiman, ka san dan izala ne, ni kuma ɗa ne a wurin shi, kawuna ne. Kuma bai mun magana akan na yi maulidi ba. Kuma da muka yi maulidi ba rawa ba kiɗa muka yi da muka yi wannan ba. Faɗan annan Muhammadu muka yi. Tasirin annan Muhammadu da ƙaunarsa ga al'umma. Al'ummar sa. Shine kawai abin da
Amma me point ɗin kai ɗan izala ne?
Eh.
Misali, I'm sorry.
Wani sako kake so ka
Wani sako kake so ka nuna cewar kai fa ɗan izala ne?
Eh.
A personal rayuwarka, a normal, a waje, ba a fim ba. Amma kuma a cikin fim kana so ka nuna cewar maulidi yana da kyau.
Eh, to ai ya wa ce bai da kyau? Su ma yan izalin da suka ce bai da kyau ba sun dawo sun ce yana da kyau ba?
A A ba duka ba.
Eh mana. To ba duka ba, to shi kenan.
A'a, yanzu muka daka bakin sa shi.
Eh mana. Eh mana.
Yawa ai Dama ai ba maulidin ɗungurungun waɗanda suke kalubalantar ba suke kalubalantar ba.
Eh mana, wasu sun faɗa yi. Shi fa maulidin cewa a shi fa yaban annabi ne.
Na'am. Wasu abebaɗai da ake yi ta dalilin
Wasu abubuwa ne da ake yi shine ba daidai ba.
Wannan da mai yake
Ka gane?
To kamar dai yadda kuka ji a cikin wannan tattaunawa daga bakin Lawan Ahmad, inda yake cewa shi kwata-kwata ma a tafiyar addini baya tare da masu yin maulidi, ma'ana shi ɗan izala ne waɗanda ba sa maulidi, amma kuma kwatsam sai gashi yayi maulidin. Har ya ƙara da cewa ai maulidi a cikin addini abu ne mai matuƙar kyau, sai dai abin da za a yi a cikin maulidin shine zai iya ɓatawa. To wannan kenan. A wani labarin namu kuma su Ganduje sun yi biris, sun yi kunnen uwar shegu, sun kuma yi Allah wadai akan abubuwan da gwamnan jihar Kano Abba Gida Gida yake yi a jihar. A jiya ne dai akan wannan tasha ta Sabuwar Mujalla muka kawo muku labarin cewa Abba Gida Gida ya kafa sabon tarihi mai abin mamaki, inda ya tura 'ya'yan talakawa har su 1,000 da mutum ɗaya zuwa ƙasar Indiya domin su yi karatu. Sannan kuma ya ƙara musu da kuɗin guziri kowannensu $200 biyu, wanda kusan za a iya cewa naira 240,000 40 kenan aka ba wa kowannensu. Wanda kuma Abban bai daɗe da gama batun auren zawarawa a Kano ɗin ba, wanda ya aurar da zawarawa da 'yan mata mutum 1,800.
To bisa la'akari da irin waɗannan abubuwan alkhairin da gwamnan Kano Abba Gida Gida yake yi a jihar, yasa har wasu daga cikin 'yan tafiyar Ganduje suna fitowa suna yaba masa, duk da cewa ba hanyar su ɗaya ba, ba layin su ɗaya ba. Kamar fitaccen tsohon mawaƙin Kannywood Mudassir Kasim ya wallafa akan shafinsa na Facebook ya jinjina wa Abba Gida Gida, sannan ya jaddada cewa shi ba ɗan tafiyar Abba Gida Gida ba ne, ɗan ɓangaren Ganduje ne, amma idan gaskiya ta fito a ko'ina take ya kamata a faɗe ta. Ga kuma wallafar da muka ɗauko kai tsaye daga shafin Facebook na Mudassir Kasim ɗin, inda yake cewa abu biyu da zan yi magana a kai. Na farko, APC. Da alama za a ƙara faɗawa matsalar da Buhari ya game da ita, na wasu da ake kira cabals. Idan mutum ya kalli naɗe-naɗe da tafka da warwarar mukamai zai fahimci haka. Muna fata za a gyara. Abu na biyu, NNPP. Mu muna gode wa gwamnatin Kano da aikin alkhairin da ta yi na kai 'ya'yan Kano karatu waje. Wannan abu ne mai kyau, dole mu yaba wa Abba Kabir. Duk da cewa su ba sa faɗar alkhairin da Ganduje ya yi a wasu fannoni na aiki, hasali ma ƙoƙarin shafewa da rushe ayyukan suke yi don kar a gani a nan gaba. Muna fata su ma za su gyara hakan. Kwatsam kuma bayan haka sai muka ci karo da wata wallafar wadda Dokin Ƙarfe TV suka yi, ga kuma abin da suke cewa. Muna Allah wadai da tura ɗalibai ƙasar waje da gwamnatin NNPP ta yi a Kano, domin ba wannan ne buƙatar Kanawa ba a yanzu. Cewar jam'iyyar APC. Babbar jam'iyyar adawa ta APC a jihar Kano ta soki tsarin tura ɗalibai karatu zuwa ƙasashen ƙetare domin yin karatun digiri na biyu a fannonin ilimi daban-daban, inda ta ce daɓan kwalau ne kawai domin babu buƙatar yin hakan a halin yanzu. A cikin wallafar ta Dokin Ƙarfe suka ci gaba da cewa kakakin jam'iyyar Ahmad S. Aruwa ne ya bayyana haka, inda ya ce an fi buƙatar a inganta ilimin cikin gida kafin a tafi ƙasashen ƙetare, saboda haka ba su gamsu da wannan tsari ba, domin daga baya ma za a iya jiyo koke-koken ɗaliban akan batun kuɗin makaranta. To yanzu kuma ga wani ɗan gajeren bidiyo na wani bawan Allah ɗan cikin tafiyarsa Ganduje 100%, wanda shi ma ya fito a fusace ya aika wasu Abba Gida Gida da Kwankwaso zazzafan saƙo, wanda kuma mun samu gajeren bidiyon ne daga Freedom Radio.
Sabida mu a jihar Kano ba mu taɓa samun shugaba mai kishin al'ummarsa wanda ya gama mulkinsa lami lafiya lau ake ta kuka ake ta ihu Allah ka dawo da mulkin Baba Ganduje. Yau a jihar Kano duk mai hankali ya shiga hankalinsa. Mun ci a yi mai girma Dr. Nasiru Isu Gawuna, duk da Gawunan nan shi ya ci zaɓe bisa zargin da muke, kuma abubuwa suka zo suka wakana wanda ba na daidai ba, amma muna gaban kotu. Gawuna ya zo ya karɓi mulkin jihar Kano, ya taimaki al'umma, ya taimaki matasa, ya taimaki duk waɗanda ya kamata a taimaka a jihar Kano. Yau idan ka duba wannan gwamnatin ta Abba Gida Gida Kantoma, wanda nan da kwanaki kaɗan insha Allah bi izinin Allah ya bar mulkin jihar Kano. Ba a taɓa yin gwamnati lalatacciya wacce ba ta taimakon masoya da mabiya da makaunata irin wannan gwamnati ta Kantoma ba. To amma daɗi na da gobe shaurin zuwa, kuma Allah na iya nan a madakata, iya ganin kowa da mai kyautatawa da mai cutarwa. Yau duk jihar Kano duk inda ka zaga, billahi lazi la ilaha illa ba taɓa samun gwamna mai tsoron Allah irin mai girma Alhaji Dr. Abdullahi Ganduje ba. Saboda Ganduje mutum ne wanda zuciyarsa babu munafunci. Ganduje ne wanda zuciyarsa ta wadatu da ƙaunar Allah, babu fasadi. Ganduje mutum ne wanda yake da tauhidi, yake aiki da Alkur'ani, mahaddacin Alkur'ani ne, izu 60 ne akan sa. Baba Ganduje baya saban Ubangiji. Yau a jihar Kano ina mai tabbatar ma da dukkanin makiya Ganduje, yau Ganduje ya zama uban kowa a siyasar jihar Kano. Duk wanda kuma zai ya ce zai shigo cikin jam'iyyar APC, kowa kowa ce billahi lazi sai ya zauna a ƙarƙashin mai girma Dr. Abdullahi Ganduje, domin Ganduje shine uban kowa a jam'iyyar APC a matsayin sa na shugaban jam'iyyar APC na tarayyar Najeriya. Yau muna tabbatar ma da 'yan Kwankwasiya cewa wannan auren zaurawan da aka yi, wanda da wannan auren zaurawan gwamma a ibi kuɗaɗen nan a kai su gidajen wasanni domin a inganta harkokin matasa, a sama mutane aikin yi. Amma yau jihar Kano gabaki ɗaya ta koma koma baya. Duk idan kai shiga jihohin nan da muke so a arewacin Najeriya, ba jihar da ta koma koma baya ta samu naƙasu irin jihar Kano. Kano garin malamai, Kano garin attajirai, Kano garin masu ilimi, masu sani ya kamata. Amma yau jihar Kano ita ce aka maida ita koma baya. Yau ba za mu yarda da wannan tsari ba, muna gaban Allah, muna gaya wa Allah, kuma shi Allah ya kansa ya ce mu roƙe sa. Muna roƙon Allah Ubangiji ka rusa gwamnatin wannan kantomar, ka tabbatar da mai girma Dr. Nasiru Isu Gawuna, uban Yahaya Numbabi, wanda muke fatan Numbabi za ta yi ribas ta da'o nan ba ɗaya yadda Allah nan da ƴan kwanaki kaɗan.
Yanzu a ganin ka a jihar Kano ba a yi komai kenan ba tun da Abba ya hau mulki?
Billahi lazi la ilaha illa kwana 100 da wani abin da Abba yi, babu ta inda ba sa maki 0.0. Ina mai tabbatar da al'ummar jihar Kano. Mu in ga idan Abba ya abu na ƙoƙari, yayi abu na sanin ya kamata.
Mu za mu zo mu gaya wa kowa cewa Abba mutum ya yi ƙoƙari ta wannan fanni yayi, saboda mu ai ba a gaya mu Kwankwasiya ba. Duk Kano in dai matashi ne mai ƙarancin shekaru na, wallahi ba wanda ya gaya mu Kwankwasiya.
Aminci ya tabbata a gare ku al'ummar duniya. Sunana Abdullahi, shugaban cibiyar bada magunguna na Kashful Alil. Muna gode wa Allah da ya sanya cibiyar Kashful Alil ita ce ta ɗaya a duniya wajen bada maganin HIV kuma a warke. Muna godiya ga ƙungiyoyi da suke ba mu lambobin yabo daga sassa daban-daban na duniya akan bada maganin cuta mai karya garkuwar jiki. Cibiyar Kashful Alil muna binciko magunguna ne tare da ƙwararru masana binciken ilimin itatuwa daga cikin manyan littattafai na Tibbul A'shab kamar ƙasar Egypt da India da ƙasar Sin har ma da nan Najeriya. Ina masu fama da matsala ta rashin haihuwa, matsalar ciwon ƙoda, cutar hanta da ma matsalar cutar sikila har da matsaloli na rashin gamsar da iyali. Ina miƙa saƙon gaisuwa ta musamman zuwa ga mai girma gwamnan Borno Baba Gana Umara Zulum tare da mai martaba Shehun Borno Baranimen Alakawunjo. Zan ba da magani ni da kaina a cikin garin Maiduguri daga 1 ga watan 10 har zuwa 7 ga watan. Zan raba maganin ne a daidai titin Kwastin opposite Marazen jikin Yunal inda ake scanning. Zan ba da maganin olsa da typhoid da matsalar basir da ma ciwon ciki na mata kyauta insha Allah. Sannan a ranar zan yi bonanzan sauran magungunan da muke bayarwa, za mu karɓi rabin abin da muka saba karɓa na kuɗin maganin. Ina miƙa saƙon gaisuwa ta musamman zuwa ga mai girma gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir tare da Sarkin Kano. Haka zan yi a garin Kano a titin Zoo Road daidai opposite da ke Sahad Store cikin Maria Plaza. A ranar 9 ga watan 10 har zuwa 16 ga watan. Ina miƙa saƙon gaisuwa ta musamman zuwa ga gwamnan Bauchi tare da Sarkin Bauchi. Sannan haka zan yi a garin Bauchi daga 18 ga watan 10 har zuwa 25 ga watan a cikin AIB Plaza da ke CBN daidai roundabout. Cibiyar Kashful Alil tana muku fatan alkhairi tare da ƙarin samun lafiya. Muna tura magani a duk inda kuke a faɗin duniya, sannan muna da rassa daban-daban a faɗin Najeriya da ma sauran ƙasashe na ƙetare.